Salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku fatan alkhairi a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Magumi, a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1438, wanda ya daidai da 8 ga watan Jun, shekara ta 2017. Kusan ni wucewa kawai na zo yi, na zo gaishe da malam, to da aka masa waya cewa baya kusa, a matsayinmu na almajiransa sai ce dole mu zo mu zauna mu riƙe masa guri. So dai kamar yadda na ji labari tafsiri kuke yi, to amma tafsiri na malamai ne, don haka ni ba zan iya muku tafsiri ba, amma dai za mu iya yin wani abin da ya sawwaƙa. Za mu iya yi muku wani abin da ya sawwaƙa wanda ba tafsirin ba. Ina ga za mu yi amfani da wannan dama. Malam, ƙarfe nawa ne ake tashi? 3 daidai da rabi. To, za mu yi amfani da wannan dama wajen mu zauna mu tattauna muhimman matsalolin aure a arewacin Najeriya. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana son aure, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da aure. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aure ita ce hanya guda ɗaya wacce Allah Maɗaukakin sarki ya yarda jinsin ɗan adam ya tabbata. Kamar yadda Imamu Shatibi yake cewa, falau udima naslu lam yakun fil adati baqa'un. Inda a ce za a rasa tsatso, to da galiban mutane za su ƙare, ba za a same su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aure yana da falala mai yawan gaske. Daga cikin falalolinsa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto sunna ce ta annabawa. Mana dukkan annabawa in ban da 'yan kaɗan daga ciki da aka yi togaciya suna yin aure. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, walaƙad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko manzanni gabaninka kuma mun sanya musu suna da mata suna kuma da zurriya. Akwai manufofi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta aure. Daga cikin manufofi shine ya zamanto mutum ya rantsa ganinsa daga kallon haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Ya ku taron samari, duk wanda ya samu dama to yi aure, saboda aure yana sanya mutum ya rantsa idansa kuma yana sanyawa mutum ya samu katanga daga zina. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta aure shine aure yana sanya natsuwa. Duk lokacin da mutum ya samu mace ta kirki, to idan ya zamanto cewa ya shiga wani tashin hankali, to wannan mata ce za ta natsar da shi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bauta a garu Hira, ranar da ya haɗu da mala'ika Jibrilu, ya dawo gida hankalinsa a tashe. Saboda haka da ya dawo gida hankalinsa a tashe, ya taho wajen matarsa yana cewa, zammiluni, zammiluni, ma'ana ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ƙarshe na Khadija ita ce ta kwantar masa da hankali, kamar yadda take ce masa, kalla wallah, Ina rantsuwa da Allah, lan yukhziyaka Allah, Allah ba zai taɓa kunyata ka ba, saboda kana sada zumunci, kana taimakawa marashi, kana bawa baƙo haƙƙinsa na baƙunta. A wasu ruwayoyin na malaman tarihi suke cewa har sai da ta buɗe wani ɓangare na jikinta take cewa, kana ganin wannan abin da kake gani wanda ya baka tsoro? Sai ce baya gani. Sai take cewa to wannan yana nuna cewa ba aljani ba ne, saboda in aljani ne yadda na buɗe wani ɓangare na jikina to da za a ci gaba da zai ci gaba da zama tare da kai. Yana daga cikin manufofin aure shine aure yana taimakawa wajen a samu taimakekeniya tsakanin ma'aurata guda biyu. Taimakekeniyar nan za ta iya zamantowa taimakekeniya a al'amuran lahira, za ta iya yiwa kuma ta zama taimakekeniya a al'amuran duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare, ya tashi matarsa ta yi sallah da daddare, in bata tashi ba ya yayyafa mata ruwa. Allah ya ji kan mijin da Allah ya ji kan matar da ta tashi da daddare ta yi sallah, ta tashi mijinta, in bai tashi ba ta yayyafa masa ruwa. Kaga wannan yake nuna mana cewa kenan yana daga cikin manufofin aure shine a yi taimakekeniya al'amuran lahira. Har al'amuran duniya ma ana iya yin taimakekeniya. Akwai wanda na sani idan matarsa ta abinci to shi kuma zai je ya nemo mata waɗanda za su siya. Kuɗin da aka samu na riba sai ta ba shi wani abu. Yana daga cikin manufofin aure shine zai zamanto mutum zai ɗeba kewa da zuriyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Saboda duk lokacin da ka kalli 'ya'yanka za ka dinga jin daɗi. Kamar yadda Allah yake cewa daga cikin addu'o'in muminai, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Duk da waɗannan manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a aure, sai dai duk da haka akwai abubuwan da suke faruwa a aure wanda idan aka same su suna sanyawa auren ya zama ba a ji daɗinsa yadda ya kamata ba. Abu na farko daga cikin abubuwan da suke kawo kancal da rashin jin daɗi a zamantakewa ta aure shine rashin yin auren gaskiya da gaskiya. Duk lokacin da ya zamanto ma'aurata guda biyu ba su yi auren gaskiya da gaskiya ba, to wannan zai taimaka a dinga samun tashin hankali. Lokacin da zai auri matarsa bai gaya mata gaskiya ba, bai gaya mata haƙiƙanin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi ba. Don haka rayuwar aure ba rayuwa ba ce ta kwana ɗaya ko kwana biyu ko kuma kwana uku. Saboda haka idan ya zamanto cewa ta gane cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne, sai ka ga matsaloli sun fara yawaita, matsaloli sun fara girmama a tsakanin ma'aurata guda biyu. Idan muka kalli rayuwar sahabbai, za mu ga irin yadda suke ƙoƙari wajen yin auren gaskiya da gaskiya. Akwai wata mace da ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo gaban shi sai take nuna cewa tana son shi da aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta sai ya dukufar da kai. Saboda haka bayan ya dukufar da kai, sai wani sahabinsa yake cewa, ya manzan Allah, idan baka da buƙatar ta to ni ina da buƙatar ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya kawo abin da zai zama matsayin sadaki. Mutumin nan ya je yawa ba yawa ba bai samu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, iltamis walau khataman min hadid, ka je ka nemo koda bakin ƙarfe ne. Mutumin nan yawa ba yawa ba ya je bai samu ba. Saboda ƙarshe mutumin nan ya ce shi fa ba abin da ya mallaka a duniya illa bargonsa. Shi ma bargon inda zai raba gida biyu ya ba ta rabi, to zai zama dukkansu ba zai ishe su ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa, shin ka haddace wasu surori na Alƙur'ani? Sai ya ce, eh, na haddace sura kaza da kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zawwajnaka bima ma'aka min alquran, mun aura maka ita Saboda abin da kake da shi na Alƙur'ani. Kun ga wannan matar zai yi wuya ta tada wata fitina bayan an aure ta, saboda dama ga hanyar da aka bi wajen aurenta, ko sadakin da za a bata ma ba a samu ba, ba yadda za a yi ta tada rigima akan cewa ba a yi mata wani abu ba. Wannan yasa za mu ga irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke zaunawa lafiya da matansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin baƙo, da ya yi baƙo sai aika wajen matayensa tara, kowace ta ce ba abin da yake gidanta sai ruwa. Don haka daga baya sai ya zo ya yi shela a masallaci, yake cewa wane ne zai riƙe wannan baƙon nawa, waye zai kula da baƙona? Saboda haka sai wani mutum ya ce shi zai kula da baƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi baƙon nan suka tafi tare gida. Da suka je gida sai yake tambayan matarsa, yake cewa ga baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, me ya kamata a bashi? Sai matan nan take cewa ai gaba ɗaya abin da ya rage a gidan nan ba wani abu sai abin da za a ba wa yara. Ba abin da ya rage sai abin da kawai za a ba wa yara. Saboda haka sai wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, kin ga yanzu wannan abincin idan muka ba baƙon nan shi kaɗai ba zai yadda ya ci ba, tunda zai ga mu ba mu ci ba. Idan kuma muka ci tare ba zai ƙyale mu, ba zai ji daɗi ba zai, idan kuma muka ci tare to ba zai ishe mu ba. Da haka yanzu shawarar da nake baki shine ki lallaba baƙon nan, ki lallaba 'ya'yan nan namu su bacci, mu kuma abincin nan ki ɗauko shi ki ajiye shi a tsakiyar mu, ni kuma zan yi kamar ina gyaran fitilla sai in kashi. Haka kuwa ya faru, ya kamar yana gyaran fitilla ya kashi, baƙon nan ya ta cin abincin na har ya ƙoshi, su kuma ba su ci ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, fa ba ta ƙawuyain, suka wayi gari cikinsu ba komai. Saboda haka washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗu da mutumin nan yake ce masa, laqad ajiballahu bi sani'ikuma bi dhayfikum albariha, Allah ya yi mamakin yadda kuka yi da baƙonku na jiya. A wata ruwayar kuma, laqad dhahika Allahu bi sani'ikuma bi dhayfikum albariha, Allah ya yi mamakin yadda kuka yi da baƙonku na jiya. Menene mahallu shahid a cikin wannan? Mahallu shahid shine idan ka kalla za ka ga cewa sun yi auren gaskiya da gaskiya. Wannan shine dalilin da ya sa ta yadda ta ɗau abincin yaranta ta ba baƙi. Wannan in matan yanzu ne, abincin yaranta ka ce ta ɗauka ta ba baƙi, to daga cikin abin da za ta ce maka shine ai ba da su ta zo ba. Sannan kuma za ta nuna cewa yanzu kai kana da tunanin cewa har ma baƙo ya fita, to amma kaga da ike kasancewar auren gaskiya da gaskiya suka yi, to wannan yasa kwata-kwata bata tayar da hankalinta ba. Yana daga cikin abin da yake kawo matsaloli a tsakanin ma'aurata shine idan ya zama iyaye suna da kwaɗayin abin da yake hannun miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku aura masa. In ba ku yi haka ba kuma fitina mai girma za ta faru. To duk lokacin da mutane suka juya hadisin ya zamanto idza ja'akum man tardawna nairahu fazawwijuhu, mana idan wanda kuka yadda da kuɗinsa ya zo to ku aura masa. To wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa zaka ga mijin baya daraja matar, zaka ga mijin baya daraja ita kanta yarinyar da ya aura, saboda yana ganin cewa kawai an bashi ne saboda kuɗinsa. Yana daga cikin abubuwan da yake kawo matsaloli a tsakanin ma'aurata na nawa kenan zai zama? Na uku shine idan makusantan miji ko makusantan mace suna shiga harkokin aure na yau da kullum. Yana daga cikin mushkilolin mu a al'adar Hausa, za ka ga cewa uwan miji sau da yawa ba ta kallon abin da mutum yake yi wa matarsa a matsayin haƙƙi ne na wajibi. A'a, tana kallo ne kawai ya je ya ɗauko wata bare kawai ya zo yana bauta mata. Wannan ya sa sau da yawa sai ka ga idan mutum ya yi wa matarsa abu, sai a ce ya yi wa ƙanwarsa ko kuma ya yi wa yayashi. Wannan yana daga cikin manya-manyan mushkiloli waɗanda suke faruwa. Shi yasa wani daga cikin malamanmu a 1998, a lokacin muna ƙanana, yake ce mana, kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa babarka, kar ka yadda babarka ta san abin da kake yi wa matarka. Wannan maganar a lokacin ba mu gane ta ba sai daga baya. Galibi ana samun kishi a tsakani. Za a ga wasu matan ba sa so miji ya kyautata wa babarsu. Da yawa wasu matan ba sa ganin miji ya dinga zuba kuɗinsa a wajen matarsa. Idan mutum yana da halin da zai iya, to galiban abin da ya fi dacewa ya kuma fi sauƙi shine kai ya haɗa mahaifiyarsa da matarsa a gida ɗaya. Saboda galiba ana samun matsaloli ta ɓangare biyu. Ta ɓangaren ita matar za a ga yawanci raini yana shiga tsakani. Ta ɓangaren kuma ita uwar mijin za a ga galiban akwai ganin gari yana shiga tsakani. In mun dawo ta ɓangaren iyayen mata, to su ma da yawa suna haddasa rabuwar aure. Wata idan ta aurar da ita za a ga tana yawan zuwa gidan. To galiban wannan yawan zuwa gidan yana haifar da mushkiloli da matsaloli a tsakanin mata da miji. Wani mutum yake ce mun farkon abin da ya fara haɗa mu da matata shine wata rana na shiga ban ɗaki sai na ji mahaifiyarta ta zo tana tambayar ta nawa kika tara. Ya ce wannan shine farkon abin da ya fara haɗa mu, kuma a ƙarshe ma rabuwa suka yi. Don haka yana da kyau hatta 'yan uwanka a matsayinka namiji ya zamanto ka sanya masa limit. Ka sanya masa limit. Ya zamanto 'yan uwanka mata akwai iya gwargwadon inda za su iya shiga a harkokin auratayya. Ina fatan mun gane. Wannan yana daga cikin abubuwa gaskiya masu muhimmancin gaske, yana daga cikin abubuwa waɗanda suka kamata mu kula da su yadda ya kamata. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke jawo tarnaƙi da mushkiloli a tsakanin ma'aurata shine rashin girmama juna. Yana da kyau ma'aurata su dinga girmama juna. In zai yiwu ma a ce ma'aurata suna ɓoye sunannakin junansu. In zai kira sunan matashi Ummu Ahmad, Ummu Safwan, Ummu Muhammad da sauran abubuwa makamancin haka. Ita ma baban wani ko wani abu makamancin haka. Wanda wannan ɗin yana jawo jin daɗi wajen zamantakewa aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuka kalla za ku ga yadda yake girmama matarsa, har tsere suke yi. Nana Aisha take cewa mun yi tsere da Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon aure na, sai na tsere mai. Bayan na yi jiki sai muka sake yin tsere, sai shi kuma ya tsere min, sai yake ce min hadhihi bitilka, mana na rama. Kaga wannan duk yana daga cikin girmamawa. Amma yanzu zaka ga wasu daga cikin ma'aurata idan ma za su shiga cikin gidansu, za a ga cewa kwata-kwata ba sa yin sallama, saboda yana ganin kawai matar da yake aure a samanta yake, idan ma ya mata sallama za ta iya raina shi. Saboda haka girmama juna yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo jin daɗi da kuma annashuwa a zamantakewa aure, kamar yadda mutane suke cewa masu ilimin zamantakewa, shine ana so ya zamanto matar da za ka aura ka ɗara ta da wasu abubuwa.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya namiji a kan mace, to ana so ya zamanto matar da za ka aura akwai abubuwan da ka ɗara ta da su. Masu ilimin zamantakewa aure suna cewa ana so mutum ya fi matarsa ilimi, ya fita kuɗi, ya kuma fita jaranta. Saboda galiban idan ka auri matar da ta fi ka ilimi, to galiban za ta iya raina ka. Akwai wani mutum da ya shiga wajen matarsa daren farko, yana shiga daren farko da ta yi atishawa ta ce alhamdulillah, shi kuma sai ya ce mata akara makalla. Saboda haka matan nan kawai ta fusata ta ce ashe ma jahili ta aura, ita kawai ta fasa. Saboda ta yi atishawa, maimakon ya ce yarhamukillah sai ya ce mata akara makalla. Ana so matar da za ka aura ya zamanto cewa ka fi ta kuɗi, saboda idan ka fi mace kuɗi, to wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa ya zamanto ka tsaya da kanka yadda ya kamata. An ce ita kuma matar ana so ta fi ka kyau, ta fi ka biyayya, ta fi ka ƙananan shekaru. Ina fatan mun gane wannan. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin ma'aurata na nawa kenan zai zama? Na'am, na biyar, jahiltar manufofin ƙara aure. So da yawa za ka ga mata suna tada bala'o'i da fitintunu idan miji ya ce zai ƙara aure. Menene dalilin da ya sa? Shine saboda sun jahilci manufar da ta sa Allah ya ce a ƙara aure. Akwai manufofi da yawa waɗanda suka jawo Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a ƙara aure. Daga cikin manya-manyan manufofi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mata kallo na adalci, wanda idan kuka kalla tun shekaru aru-aru, to Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata sun fi maza yawa. Don haka yanzu inda zai zamanto kowanne namiji zai dinga auren mace ɗaya, to za a ban mata da yawa ba su samu miji ba. Kin ga idan mace za ta dinga tuna wannan maslahar cewa Allah ya kai yayi kallo ne na maslaha, shine dalilin da ya sa ya zamanto cewa ya yi umarni da ƙara aure, to wannan zai sa idan mace za a ƙara aure a kanta ba za ta tada bala'o'i ba. Ina fatan mun gane. Ina fatan mun fahimci wannan. Galiban mace zai zamanto cewa ba za ta tada bala'o'i ba, za ta yi haƙuri saboda ta san Allah subhanahu wa ta'ala ne ya umarce shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya yin zalunci. Ina fatan muna ganewa. Yana daga cikin manufofin da suka sa aka ce a ƙara aure shine galibi sha'awan namiji ta fi sha'awan mace ƙarfi. To maza da yawa idan suka zauna da mace ɗaya, to za su iya faɗawa cikin zina. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa aka ce a ƙara aure. Yana daga cikin dalilan da ya sa aka ce maza su ƙara aure. Daga cikin manufofin ƙara aure shine za ka iya auren mace ta zama bakarara, ba ta haihuwa. Da haka idan ya zamanto ba halatta maka ka auri wata mace ba sai mace ɗaya, to wannan sai ya jawo sai ya zamanto cewa mutum shi ma ya mutu ba shi da ɗa. Da haka Allah ya ce ka ƙara aure ta yadda idan ya zamanto cewa wannan matar da za ka aura ko kuma da ka aura ba ta haihuwa, to sai ya zama ka haihu ta hanyar waccan. Yana daga cikin manufofin da suka sa aka ce a ƙara aure shine mace za ta iya yin rashin lafiya, za ta iya haila, wanda in mutum bai da wata zai iya fadawa cikin haram. To kaga inda mace zai zamanto idan za a mata ƙarin kishiya za ta kalli cewa Allahn da ya san mutane ya kuma halicci mutane shine wanda ya yi umarni da haka, to wannan zai taimaka wajen ta sallama. Wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa ba za ta tada fitintunu ba Idan za a ƙara mata kishiya. Ina fatan muna ganewa, ina fatan muna fahimta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya san sirrika, shine kuma wanda ya zamanto ya san abin da yake zuwa yana dawowa. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli tsakanin ma'aurata shine adamu tawafuqul jinsi. Abin da ake kira da adamu tawafuq aljinsi shine idan ya zamanto ma'aurata guda biyu ba su yi daidai da juna ba. Wannan yana daga cikin matsaloli waɗanda galiban suna da nauyi wajen faɗa, amma kuma da yawa a lokuta da yawa su ne suke raba auratayya. A lokuta da yawa waɗannan su ne suke raba auratayya. Mana ya zama mata da miji ba su daidai ba wajen saduwa. A lokuta da yawa rigingimin da za ka samu a kotu suna faruwa, in dai ka bincika za ka samu dalilinsu shine akwai matsala a wajen kwanciyar aure. Akwai hikima mai yawan gaske lokacin da musulunci ya ce idan za ka auri mace ka kalli hannunta ka kuma kalli fuskarta. Na farko, lokacin da za ka kalli hannun mace za ka iya gane cewa wannan matar tana da ni'ima ko kuma ba ta da ni'ima. Na biyu daga cikin fa'idojin kallon hannun mace lokacin da mutum zai yi aure, zai taimaka ka gane tana da ƙiba ko ba ta da ƙiba. Komai zumbulelen hijabin da mace ta sa, in dai ka kalli hannunta da kyau za ka iya gane jikinta da tsoka ko kuma babu tsoka. Kuna dariya. Ina fatan kuna fahimta, ku saurara. Wato idan muka dawo fuska, ita kuma galibi sirarrakan da suke da alaƙa da mace yana fuska. So duk lokacin da mutum yake da wannan ilimin, in ya kalli mace zai iya gane matar da za ta iya daidai da shi ko wacce ba za ta iya daidai da shi ba. Wannan yana daga cikin ilimin da har malamai suna jin kunyar koyar da shi, wanda kuma da yawa yana kawo matsala a zamantakewa aure. Kuma mata da yawa suna fadawa zinace-zinace ba don komai ba illa saboda ba a koyar da su wannan ilimin ba kuma ba san shi ba. Yanzu misali, akwai matar da a wani bincike da muka yi a jihar Katsina, akwai matar da ta je ta kai mijinta ƙara kotu, take cewa mijin nan nata baya gamsar da ita. Aka ce mata, alkali ya tambaye ta so nawa yake saduwa da ke kullum, sai ta ce so 6. Sai aka tambaye ta, aka ce mata ke kuma so nawa kike so? So nawa kike so kullum? Sai ta ce kullum tana so so 12. To kun ga irin wannan matar tun farko bata dace da ma'aikatan gwamnati ba, bata dace da 'yan kasuwa ba. Idan wani ma'aikacin gwamnati ya aure ta ko kuma wani ɗan kasuwa ya aure ta, to zai zamanto cewa ya shigar da ita cikin fitina. To don haka shi yasa kallon fuskan mace da kyau yana da amfani. A idon mace za ka iya gane wacce take tana da sha'awa da yawa da wacce take da ƙarancin sha'awa. Duka wannan ilimi ne wanda yake da mahimmancin gaske in za a yi aure a duba shi. Abu na nawa? Na bakwai shine idan ya zama miji baya tsayawa da kansa a gida. Abin da ake nufi da wannan shine duk lokacin da ya zama matarka ita take wasu hidindimun na yau da kullum, to galiban wannan yana haddasa matsaloli a tsakanin ma'aurata. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun ila akhir al-aya. Allah madaukakin sarki yana cewa Allah ya fifita maza akan mata. Sai faɗa abubuwa guda biyu da suka sa ya ɗora maza akan mata. Na farko akwai at-tafdhilul asli, ma'ana Allah ya sanya jinsin maza ya fi jinsin mata. Na biyu kuma shine Allah da yake cewa wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar na daga dukiyoyinsu. Don haka duk lokacin da mutum ya zamanto baya ciyar da matarsa yadda ya kamata, to wannan zai taimaka wajen shi ma ba zai samu abin da yake buƙata ba. In dai ya zamanto cewa baya ciyar da matarsa, baya ba ta abubuwan da take buƙata, to tabbas shi ma a harkokin yau da kullum ba zai samu abin da yake buƙata ba. Ina fatan mun gane. Don haka yana daga cikin shawarar da nake ba wa maza, ko naira ɗaya ce matarka ta cika, to kai ƙoƙari ka cika mata. Amma ko ta ce ka bari, to kakka yadda. Kuma ku yi haƙuri, ina yawan maimaitawa musamman matan yanzu. Gara matan da iyayenmu gaskiya sun fi na yanzu dattako a jumlace. Za ta iya ranta maka kuɗi ko ta shekara ma tana ciyar da gidan ba wanda zai ci. Amma wallahi matan yanzu in dai ka sake wani abu ya faru ko ya yake kal, wallahi wallahi sai an ji kanku. Ina fatan muna ganewa. Ina fatan muna ganewa. Don haka yana da tsananin amfani ya zamanto cewa miji ya tsaya da ƙarfinsa a gidan shi. Duk hidimar da za ka iya ka ɗauka, duk wacce ba za ka iya ba, to kakka ɗora wa matarka. Idan za a iya cin nama sau biyu a sati a gidanka, to ka haƙura da wannan. Kakka ce don matarka tana aikin gwamnati kawai ita ta dinga sanya nama a ragowar kwanakin. In dai kai haka za a ji kanku. Abu na takwas shine rashin gode wa juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba, kamar yadda Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafin Al'adabu al-Mufrad, kuma wasu daga cikin malaman hadisi sun inganta shi. Ana so mace ta zama mai godiya ga mijinta. Daga cikin mushkilolin rayuwarmu ta Hausawa shine za ka ga cewa a lokuta da yawa mace idan ka mata kyauta ko ka bata wani abu, kawai tana ganin dole ne ma ka bata, da haka bata buƙatar godiya. Yana da kyau in mijinki ya miki abu ko ya kawo miki wani abu, ya zamanto cewa kin gode masa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka buɗi, Allah ya saka fa haka. In muka dawo ɗaya ɓangaren, shi ma za ku ga miji duk ran da ya dawo ba a gama abinci ba to zai ta masifa. Amma duk ranar da ya zo ya tarar ta gama abinci a kan lokaci, to kawai sai dai ya ci ya lim, sai dai ya ci ya yi likimo, ba zai ce komai ba. Ina fatan mun gane. Don haka yana da kyau a dinga gode wa juna, yana da kyau a dinga kimanta juna, yana da kyau ya zamanto ana godiya ga juna. Duk wani mutum da kuka sani a duniya, to za ku samu yana jin daɗi idan aka gode masa. Ko da mutum ya yi tawalu'u ya nuna ba komai, to ku tabbatar da cewa yana jin daɗi Duk lokacin da ya ji an gode masa, an ce masa Allah ya saka maka da alheri ko wata kalma makamanciyar haka. Duk wani mutum da kuka sani, to za ku samu cewa yana jin daɗi idan aka yi masa wannan godiya. Don haka lallai yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske shine mu dage, mu zage dantse wajen gode wa junanmu a matsayinmu na ma'aurata. Abu na tara daga cikin abubuwan da yake jawo matsaloli tsakanin ma'aurata shine idan ya zama miji baya adalci a tsakanin matansa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya tabbatar da cewa mutum ba zai taɓa haɗa mata biyu ba ya iya yin adalci a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa duk mutumin da yake da mata biyu kuma bai yi adalci a tsakaninsu ba, to ranar alƙiyama zai zo wani ɓangare nasa yana shagiɗe. Abin tambaya a nan shine, wanne adalci ne addinin musulunci ya tabbatar da cewa mutum ba zai iya ba? Wanne adalci ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka yi ba zai zamanto ranar alkiyama ka zo wani ɓangaren ka a shagiɗe? Adalcin da Allah ya ce mutum ba zai iya ba, kamar yadda ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, shine adalcin so a zuciya. Ba wani mutum da zai haɗa mata biyu ya zama san da yake musu iri ɗaya ne, dole sai ya zamanto ya fi son ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin matansa wa ya fi so? Na'am. Kuma fa abun ba a ɓoye yake ba, ba wata cuwa-cuwa ake ba, kowa ya sani. Saboda kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, hatta mutane ma idan za su yi kyauta to suna kirdadan daren da yake ɗakin Nana Aisha. Kamar yadda ya zo a Bukhari, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Mutane suna kirdado idan za su yi kyauta, suna kirdadan daren da yake ɗakin Nana Aisha. Saboda haka har suka tura yarsa suka ce wai mai isa mutane ba za su dinga yin kyauta kullum ba sai ran da yake ɗakin Nana Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce mata ba za ki so abin da nake so ba, Allah bai taɓa min wahayi ina bargon wata ba sai bargon Aisha. Ina fatan mun gane. Don haka idan kina da miji kika ga ya fi son kishiyarki, kar ki tada tarzoma, kamata ya ke maki abin da zai so ki. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala yadda ya halicci maza, to bai halicce su suna daidaita mata a wajen soyayya ba, dole zai zamanto cewa ya fi son ɗaya. Adalcin da addinin musulunci ya nuna cewa idan ya zamanto ba ka yi, to addinin musulunci ya nuna cewa zai zamanto ranar alkiyama za ka zo a shagiɗe, shine adalci na zahiri a al'amura na yau da kullum. In dai ya zamanto cewa ba ka yin wannan adalcin, to za ka zamanto a shagiɗe. Abu na 10 shine rashin tsafta. Idan kuka kalla za ku ga matanmu na Hausawa da yawa suna da ƙarancin tsafta. Za a ga wani lokaci in ka shigo gida sai ka ga famfas a can, sai ka ga riga fitsari a can da sauransu. Wannan sai ya sa miji ma ya kyamaci matarsa. Za ku ga akwai maza da yawa ba abin da yake kawo su gidansu kawai sai idan za su kwanta bacci. Ya fi jin daɗi ya je wajen matar wani ko mata abokinsa ya hira da ita. Wannan ya sa Ummu Iyas, ɗaya daga cikin mata a zamanin jahiliya, da za ta yi wa ‘yarta aure sai take mata wasiyoyi guda 10. Daga cikin wasiyoyin da take mata guda 10, take cewa da ita ki kula da hancin shi, ki kula kuma da idon shi, kar ya ga wani abu sai mai kyau a tattare da ki, kar kuma ya ji wani ƙamshi a tattare da ke sai Ƙamshi wanda yake mai daɗi. Saboda haka yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske tsafta. Duk sanda mace take tsaftace jikinta, tana gyara jikinta, wannan zai jawo miji ya dinga yowa kusa da ita. Zai jawo koyaushe miji ya zamanto yana kusantar ta, yana tare da ita. Don haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula. Abu na 11 shine mace kada a aura mata wanda ba ta so. Galibi rayuwar aure tana tsayawa ne akan soyayya. Duk matar da ta auri mijin da ba ta so, to galiban wannan zai jawo ya zamanto ba a samu zamantakewa mai daɗi ba. Hakanan shi ma miji idan ya auri matar da baya so, to nan ma zai zamanto cewa ba za a taɓa samun jin daɗi ba, kuma kowa ba zai iya ba wa kowa haƙƙinsa ba. Wato soyayya da kuma sha'awa su ne suke riƙe zamantakewa aure. Wannan shine dalilin da ya sa yanzu za ku ga namiji idan ƙanwarsa ta je ta ce tana so ya mata abu, sai ce ta dawo a albashin September. Amma idan matarsa ta je ta ce tana buƙatar wani abu, zai iya ciwo bashi kafin albashin June ya zo ya biya mata buƙatarta, saboda akwai soyayya. Duk lokacin da aka rasa soyayya a zamantakewa aure, to wannan yana jawowa ya zamanto auren ya koma jahannama, mana ya zama ana zaman doya da manja. Idan kuka kalla na Sauda, waye mijinta? Na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk duniya ba a taɓa halitta wanda ya kai shi tsoron Allah ba. To amma fa duk da haka, lokacin da tsufa ya zo mata, ta ga cewa ya fara baya-baya da ita, kun ga sai ta ɗauki kwananta sai ta bawa. Saboda in ba soyayya, zamantakewa aure ba ta yiwa. Bari mu cike na 12, sai ya zama mun faɗi matsaloli dozin ɗaya kenan. Ta 12 ce yanzu za mu faɗa ko? Talauci. Talauci yana daga cikin abubuwan da suke haifar da matsaloli a zamantakewa ta aure. Wannan yasa duk mutumin da ya zamanto yana da rufin asiri ya auri mace, daga baya karaya arziki ta same shi, to in dai zai rufa wa kansa asiri, in ya gama ta bata mai biyayya yadda ya kamata, to ya haƙura da wasu abubuwan da zai gani. Wannan yasa idan kuka kalla yanzu da aka samu hauhawar farashi, aka samu matsalolin kayan masarufi, ya jawo ana samun mutuwar aure da kuma rashin zaman jin daɗi a ɓangarori da yawa na gidajen aure. Saboda haka talauci yana daga cikin abubuwa masu girma waɗanda suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure. Saboda haka waɗannan su ne wasu daga cikin muhimman matsaloli a zamantakewa aure. Wace ce za ta iya maimaita mana wannan guda 12n? Sai mu rufe da su. Na ɗaya, rashin auren gaskiya da gaskiya shine mushkila ta farko. Na biyu, na idan ya zamanto iyaye suna da kwaɗayi, sun ba shi auren ne ba don wani abu ba illa saboda kawai naira shi. Na uku, idan makusantan miji ko na mata suna shiga harkokin zamantakewa aure. Idan ya zamanto ma'aurata ba su girmama juna. Na biyar shine idan mace ta jahilci manufofin ƙara aure, wannan shi zai sa ta tada tarzoma in za a ƙara mata kishiya. Na shida, Idan ya zamanto ba su dace ba wajen mu'amalar kwanciya. Na bakwai shine idan ya zama miji bai tsayi da kansa ba a gida, yana yadda tana ranta mai kuɗin cefane kuma baya biya. Na takwas, idan ba sa gode wa juna. Na tara, idan ya zamanto miji baya adalci. Na 10, rashin tsafta. A'a, na talauci na 12 ne, wanne ne na 11? Na auren dole, idan ta auri wanda ba ta so ko aka aura masa wacce baya so. Na 12, talauci. Insha Allah wata rana idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu lokacin da ya rage za mu ba Malam Salihu dama in ya gama abin da zai faɗa, inda lokaci sai mu amsa abin da ya sawwaka na tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai banda ai ba wanda zan ci akan tambaya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko muna yi ma malaminmu, babban malaminmu kuma yayanmu maraba da zuwa. Gaskiya wannan muhadara ta yi daidai. Ne sai na so a ce daga yanzu zuwa a sha ruwa ya ta yi. Sai dai an faɗi wata nukuba ƙwaya ɗaya ba ku ansa sosai ba, maganan ƙarin aure. An ce kun gane ba ku gane ba, kun gane ba ku gane ba. Gaskiya jama'a, malam ya faɗi wata nukuba ƙwaya ɗaya da ƙarshe-ƙarshe, maganan wato auren dole. Wallahi wannan babban bala'i ce jama'a cikin al'umma. Ya kamata iyaye ku faɗaka, ku farka, ku gane wannan bai da alkhairi kwata-kwata. Zan iya tana wani abokinmu a jami'a muna tare yake faɗa mana cewa uwan shi ke ce mai kar ya fara ya auren dole. Ya ce bai gane ba. Ta ce to bari maka misali ka gane cewa ko babanka na auren shi ba na son shi. Ya ce har yanzu bai gane ba, amma ya rasu uban fa. Sai ce ran da babanka ya rasu sai da ne guda na sha ruwa ne azumin kwana 2 ina murna yana gode ma Allah subhanahu wataala. Ta haifi ya'ya wurin 11 da shi amma ba ta ƙaunan shi. Haka suke rayuwar aure ba soyayya a zuciyarsu. Ku gane irin wannan masifan da gaske shi jama'a. Gaskiya wajibi ne mu da muke zuwa makaranta, wato mu sha bamban da wanda ba sa zuwa makaranta. Amma abin takaici sai ga mu da ke zuwa makaranta mu ne aka samu wannan illa a ɓangaren mu. Muna hangen ila ta kuma ta zuwa naira hu in ji malam. Nairan na ake dubawa yanzu ya kai bala'i fata idan an go neman auren yakku tun daga waje akwai masu sobeyin takalmin shi ake dubawa, wani irin takalmi ya sa, eh mana hulansa, wata irin waya ne, wata irin tare ya sa mai kanshi, dan dure ko dan feshi ya sa, ana na ana ganewa. Da ƙarshe sai a zo a samu irin wancan bala'in da ke ciki. Ba da ya za a yi ba, ma'ana ya zama an fara ba ya shiga cikin zukatan mu dan mai gyara. Ana mu labarin wata mata, wannan ma ƙarami ne ma, ta haifi ɗa ne haka, sun yi aure, auren ba dai soyayya a ciki. Take ce mai kasan da fa auren nan fa an yi, wato ba san ka nake ba. Ya ce haba maman wane, ya zan gane haka? Ta ɗaga yaron ta buga yaron da ƙasa ya mutu a gaban shi, ta sake shi kawai faɗo ya rasu. Tun gani wani dan misali waƙi ya faru, ba wai labari ba ne da aka ce a can, a'a ya faru. To gaskiya jama'a ana wa'azi ne dama don a yi gyara. To da fatan abin da aka faɗa mana ya shiga sun zukatan mu, Allah ya mai ikon gyarawa, kuma Allah ya wa malam lada da sauran abubuwan da ya faɗi. Ga in akwai tambayoyi sai a ansa mana malam. Karanta maka ne malam?
Eh, bismillah. Okay.
Wannan ta ce a mata addu'a Allah ya ba ta miji na gari.
Tana roƙon addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya baki miji na gari. To Allah subhanahu wataala ya baki miji na gari. Mu Allah ya ba mu mata na gari.
Wannan ta ce ne wanda cikin al'ada za ta iya sallan tahajjud.
Wai wacce take yin al'ada za ta iya yin sallar tahajjud? A ba za ta iya yi ba. Ba za ta iya yi ba. Ai sharaɗi shine tsarki.
Wannan tambayan malam ta taɓa shi wai ya ake gaya mace mai ni'ima, wanda tambaya ai ba sai.
A hannu ake ganewa, tana tambaya ya ake gane mace mai ni'ima, a hannu ake ganewa. Ilimi ne dogo, yana buƙatar daura ta musamman. Wata rana Mala Awwal ya sa mana lokaci sai a zuwa muku daura.
Wannan ma tambayan ta, to shin an ce a ido ana iya gane mai ni'ima ko a hannu, to ya za a iya kallon mace a gane?
Wata ta ce wai an ce a ido ana gane mai ni'ima ko a hannu. A ba mu ce ana gane mai ni'ima a ido ba, amma dai ana gane mai sha'awa da mara sha'awa a ido ba. Yanzu idan na baku misali, matar da za ka ganta idan ta ja kuma haka yake, ba wai gauta ta ci ba ko kuma ba bacci take ji ba, galiban suna da sha'awa. Shine a misali. A saurara. A saurara mana. A saurara. A saurara mana. Akwai mai wata tambayar ta baki in wannan sun ƙare? Ok, lokaci yayi. To Allah ya ba mu sa'a, dama shi ya ce mana 3:30. Akwai mai tambaya? Ame. Yanzu wacce kika ga hannunta a bushe, ai kin ga zaki iya gane inda ta dosa. Wallahi abin da nake so in gaya muku shine serious. Ilimi ne wanda yake yana da mahimmancin gaske. Duk da mutane da yawa gaskiya suna raina shi, suna ganin cewa ilimi ne wanda mutane da yawa suna raina ilimin, suna ganin ilimi ne na iskanci ko na rashin ya kamata. Amma wallahi aure da yawa ta nan yake mutuwa. Da yawa wani zai kai matar shi kotu cewa ya gaji da ita su rabu. Wallahi wani kwanciya ce amma ba zai iya faɗa ba. So babu laifi a duba sosai. Ilimi ne wanda yake yana da mahimmancin gaske. Na'am, malama.
Bayyana irin wannan ilimin ba zai sa mata ya zama ana zaɓa ba? Wata idan aka ga ba ta da wa'innan abubuwan kuma ta zama an bar ta a baya.
To, ta ce wai ba zai zama bayyana waɗannan abubuwan ba zai zama a bar wata a baya ba? Ba dole ba ne, amma dai wani lokacin da gajeren fushi gara da dogon fushi gara gajere. Saboda da ya aure ta ya sake ta, gwamma tun farko in ya san ilimin ya zamanto kai ya aure ta. Saboda yanzu misali akwai waɗanda da yawa suke zuwa suna kawo complaints ce matansu ba su da sha'awa, wanda kuma hakan yana zaman musu matsala. To kuma gara a ce ya auri mace mara, ya gara a ce misali bai aure ta ba da ya aure ta ya sake ta. Yanzu misali akwai wani mutum, akwai wata fatawa da muka taɓa rubutawa sunanta "Ina ya kamata na kalla a jikin budurwata?" Kuna ji ko? Don haka wani malaminmu da ya karanta sai ya ce fatawar kama an ɗan yi sakaci. Daga baya da ya zauna sai ya ce mun, kai, amma fa wannan fatawar fa tana da amfani. Ya ce saboda na san wani mutum mai tsoron Allah a Kano, ya ce ya auri wata ustaziya, ya ce daga baya da ya aure ta ya ga ƙasusuwa sai ya sake ta. To kun ga me yasa shine ta zo mai da zumbulelen hijabi kuma bai kalli hannunta ba. To yanzu da ya auri ustaziya ya sake ta, da kuma idan zai aure ta ya kalli hannunta ba, ya ga ta dace ba ta dace ba ya bata, wanne ya fi? Duk lokacin da aka yi wa mace saki ana rage mata kadari ne. Ina fatan kun gane. Yanzu wani ya zo zai auri mace aka ce mai aurenta uku, wallahi wannan ya isa kawai ya ja da baya. Kuma yanzu akwai wanda zai aure ta din, yanzu a maza akwai wanda bai da sha'awa sosai.
Ya samu mace wacce ba ta da sha'awa, shikenan sasi daidai. Amma yanzu mutumin da yake malami mai yawan yawon wa'azi irinmu, ko kuma misali mutumin da yake ɗan kasuwa, ya je ya auri mace mai zazzafar sha'awa, sai ta shiga zina. Kin ga gara ya kalle ta ya ƙyale ta da ya zo ya aure ya batta zina. Yanzu akwai mata da yawa mata aure zina suke. Kuma me yasa suke zina? Shine saboda mijinsu baya iya wadatar da su. Ina fatan muna ganewa. Allah ya ba mu dacewa. Na'am. Oke, lokaci yayi. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so, ya kuma sanya albarka a rayuwarmu. Kuma ina fatan za a yi haƙuri da wannan karatun na ciwa-ciwa ne, saboda ziyara na zo, amma dai tunda malam Awwal malaminmu ne, ba yadda za a yi, dole a amsa abin da ya faɗa. Na zo mu gaisa ne, ya yi min kamar yadda ya yi min a wajen watanni 7 da na taɓa zuwa masa ziyara. Allah ya amsa ibadunmu, ya haɗa mu da mata na gari, ya kuma haɗa waɗanda ba su yi aure ba a cikinku da mazaje na gari. Allahumma adina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yuzil man walayt wa la yuzil man hadait, tabarakta rabbana wa ta'alayt. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد.